Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskure na, kashi na 24. Tsakani da Allah, cikin da aka ce tana ɗauke da shi, ko kusa bai yi murna da samunsa ba. Da irin waɗannan halaye na Fatima, ta ina mutum mai cikakken hankali zai so ya haɗa zuri'a da ita? To amma ya iya, rabo ya rantse tsakaninsa da ita. Rabon a yi aure ta samu ciki da Muktar, shi ya sa komai ya faru a baya. Lallai wannan shi ake ce ma ƙaddara ta raga fata. Tsakani da Allah ta gama sire masa a cikin zuciya. Gaba ɗaya ma jikinsa ne masa wani irin sanyi da al'amarin rayuwar duniya. Yana tare da matarsa suna zama lafiya, ƙaddara ta rashin jin magana irin na Farida da rashin haƙuri irin nashi, suka ja mishi gora wajen ɗauko kanshi ƙajaga. Ko da ya idar da sallah, a cikin addu'o'in shi sai da ya saka Fatima. Babbar addu'a shi gare ta, Allah ya shirye ta, Ubangiji ya cire mata ƙyashi, hasada, baƙin ciki, ƙarya, munafunci, rashin yin abu don Allah da duk wasu miyagun halaye da take da su. Matar da kuke shirin haɗa zuri'a da ita, ko ɗan yaya ne, dole ka dinga saka ta cikin addu'o'inka. Farida kan bayan addu'ar Allah ya huci zuciyarta kan fushin da take yi da shi, ya daɗe yana addu'ar Allah ya kawar da shaiɗanin da yake tsakaninsu. Ubangiji ya ƙara musu don ƙauna da soyayya. Allah ya raya musu zuri'a ya kuma sauke ta lafiya. Ya ƙarƙare da roƙon Allah ya sa yadda take uwar gidan shi a nan duniya ta zama uwar gidan shi a aljanna. Ga kanshi kuma sosai ya ɗauki tsawon awanni yana ma kansa addu'a, Allah ya sassauta mishi zafin zuciya, kishi, rashin haƙurin da yake ɗawainiya da shi. Ya roƙi Ubangiji ya yaye mishi duk wani hali nashi da yake taka rawa gurin samun matsaloli tsakaninsa da iyalinsa. Bai samu nutsuwa ba sai da aka kira sallah a salatu. Ya sallaci rak'atan alfajr a gida, sannan ya fice zuwa masallaci. Bayan an idar da sallah ya dawo gida ya azkar. Ya ci gaba da karatun Ƙur'ani. Jin bacci yana neman cin ƙarfinsa ne, ya sa ya aje Ƙur'anin da tasbaha, ya kishingiɗe nan kan da duma. Shi ne har Fatima ta shiga ɗakin bai sani ba. Gani yana bacci ya sa ta miƙe tsaye daga dukawar da ta yi. Harara ta maka masa. A zuciyarta take ayyana yau fa cikon kwana ɗayan girkinta ne. Amma maimakon su kwana suna rungume da juna, yana shafe cikinta. Shi ne ya wulaƙanta mata da kwanan ba tare da ta mori abinta ba. Ai ku wallahi baka ci bilis ba, za ka biya bashi in dai Fatima ce. A yanzu ne zan fito maka da asalin wace ce ni, tunda mun riga da mun ƙarasa haɗewa. Yo me ya rage? Jini na da naka san gauraya gurin samar da gudajin jinaina da za su zamo rayayyu nan gaba kaɗan. Ai dole ne in dama kununa yadda nake so. Ta yi magana ƙasa-ƙasa, ta yadda ita kaɗai take jin abinta. Leɓanta da ke motsi ne kawai zai sa ka fahimci magana take yi. A ɗan fusace ta ɗauki Ƙur'anin da carbin ta aje a gefe. Hijabin jikinta ta cire ta wurgar akan katifa. Ta ɗage vest ɗin jikinta zuwa sama sosai, sannan ta raɓa ta bayansa ta kwanta, haɗi da ruƙunƙume shi tana aikin goga mishi ƙirjinta. Nishi take yi a walce, kamar wacce take cikin wani matsanancin ciwo. Idan ba sani aka yi ba ma, yadda take goga mishi ƙirjin, za a zaci irin goga ciwon nan ne take juye-juye ba tare da ta sani ba. Kamar a mafarki yake jin nishinta, da yake da riga a jikinsa, bai farga da abin da take masa a bayansa ba, har sai daga baya. Ko da ya tabbatar ba mafarki yake ba, a firgice ya buɗe idanunsa. Da saurin gaske janye jikinsa daga nata, ya miƙe zaune fuska a tamke ta mau. Me kike yi haka? Me kaki nan? A maimakon ta amsa masa tambayoyinsa ko kuma ta faɗi wani abin daban, sai kawai ta saka kuka. Ta sa hannu biyu ta dafe saitin mararta, ta ci gaba da juyi tana hawaye da shashsheka. Kin ga, idan ba za ki magana ba salin alin tashi ki fice daga ɗakin nan. Ya yi magana cikin dakiya da ɗaurewa fuska. Has, abban twins ciki na, marata, baya na ciwo, zan mutu. Wallahi jiya kwana ne ban yi bacci ba. Har wasiya na rubuta na aje maka a gefen. Kina jin ciwukan da kika lissafa ne kika samu damar rubuta wasiya? Ya katse ta da tambayar. A zuciya sai ke girmama ƙwarewa wajen shaharar ƙaryarta. Ɗiftai bata amsa ba. Can kuma sai ta ci gaba da shashsheka. Tashi ki zauna, ya ba ta umarni. A sakalce ta miƙe ta zauna tana matsatsaka idanu tana turo baki. Har ta fara jan hanci za ta ci gaba da kuka, ya daka mata tsawa, a dole ta haɗiye kukan. Fatima, wai ke wace irin mace ce? Yanzu dan Allah bayan abin da ya faru jiya, har kin samu ƙwarin gwiwa da zaki iya fuskanta ta da wasu ƙarairayi naki? To ba tun jiya Hajiya ta ce ka yi haƙuri ba? Ban yi haƙurin ba. Ke saurara ki ji ni da kunnen basira. Ya miƙe tsaye daga ƙasa, ya koma kan katifa ya zauna. A lokacin fuskan nan ba wasa. Ke baki yi mamaki ba da duk irin abin da ya faru jiya me yasa ban sake ki ba? Wani irin rugurgujewa ya ƙirjin ta ya buga daram.
A tsorace ta zaro idanu tana kallonsa, ta kasa cewa komai. To bari ki ji, ni a tsari na, duk rashin haƙuri irin nawa, saki ne mataki na ƙarshe da zan bi mace da shi wajen ladabtarwa. Akwai matakai iri-iri da ya kamata a bi kafin rabuwar aure. Tunda dai ke mai ya ce, na kai ki gidanku kin ki zama, to ki ci gaba da zama a nan ɗin. Amma na rantse da Allah, na ƙaurace miki kenan har zuwa sa'ad da ni a karan kaina zan gamsu da gyaruwar halayyarki. Ba zan hana ki ci da sha, sutura, gurin kwana da nema miki lafiya ba. Haƙƙinki ne tunda ban sake ki ba. Amma mu'amala ta miji, kulawa, soyayya, tarairaya, sai dai ki gani a makwabta. Idan kin so ki hankalta Fatima, idan biki so ba kuma kar Allah ya sa ki hankalta, kar Allah ya sa ki gyara halayenki. Abu ɗaya da zan tabbatar miki shine daga wannan matakin idan biki gyara ba, za mu kai iyaka ne tsakanina da ke. Tashi ki fitar min a ɗaki. Kuma daga yau duk abin da kike buƙata ki aika min saƙo ta waya. Kar ki sake takuwa cikin ɗakin nan. Idan ba haka ba wallahi zan shayar da ke mamaki mai girman gaske. Kuma ki saka a zuciyarki, ni Muktar na jefa ki a cikin layin maƙaryata. Daga yanzu har zuwa sanda zan gamsu ki gyara halayenki, ko biki gyara ba. Allah ɗaya kawai zaki faɗa min na yarda da ke. Tashi ki fita tun kafin na hasala. Haka ta miƙe jiki ba ƙwari ta fita a ɗakin. Maganganunsa sun daki jikinta ba ɗan kaɗan ba. Haka zaki fita tsirara? Ko da yake jeki, dama akwai ƙarancin abin nan. Fita a yadda kike so. A hasale ta juya ta ɗauki hijabinta da ke aje kusa da shi ta saka. Ta fita a ɗakin ba tare da ta sake kallon shi ba. Tana tafi tana haɗa hanya har ta ƙarasa falonta. Nan kan kujera ta zube tana hawaye. Ta buɗe baki za ta kwarma ihu. Sai jin muryar shi ta yi a gefenta yana faɗin, duk da na san ƙarya kika sharara min na cewar kin kwana kina ciwo. Ga 5,000 nan ki tafi asibiti. Na baki kuɗin nan ne kawai don kar Allah ya tuhume ni kan cewa baki da lafiya ban kula da ke ba. Bai jira ta karɓi kuɗin ba ya aje a gefen ta ya fice daga ɗakin yana jan tsaki ƙasa-ƙasa. Da matuƙar mamaki ta buɗe baki, sai kuma ta yi dariya tana kallon Kamilu da ya kasa haɗa idanu da ita. Ɗan ƙanina, wai yaushe duka duka magana ta yi ƙarfi ne, har aka shirya magana aure a gaggauce haka ban sani ba. Na zata iyayen Jamila sun ce sai ta yi shekara 3 a jami'a sannan za a yi magana aure. Wanda ta kira Kamilu dai ba baka sai kunne. Ƙara sun da kansa ƙasa ya cikin kunya yana murmushi. Fitsararre. Ai dole ka ji kunya mana tunda a gaban Farida ne. Wallahi a gida idan kika ga yadda ta samu a gaba da fitsara iri-iri, za ki sha mamaki. Da fa honi cewa mu bari gobe Lahadi mu shiga kasuwa a haɗo lefen. Amma da ya taso mu a gaba da naci, har da ƴan ƙwallasa, ai babu shiri muka fito a gatse gatsa ranan nan. Allah ya sa dai ba mu takura miki ba Farida. Duk mun san ki da sanin kyawawan kaya kalar 'yan birni. Shi yasa muka ce ko tsinke ba za mu siya na lefen nan ba sai kina gurin. Au, wai yanzu kina nufin kasuwa za mu shiga Anti Karima? Eh mana babbar yayata. Dan Allah karki ce mun ba za ki samu zuwa ba. Ya Muktar dan Allah ka sa baki. Wallahi tunda aka saka bikin nan kullum sai Jamsu ta jaddada min in tabbatar an zuba mata zababbun kayayyaki kuma masu tsada a cikin lefanta. Ya karasa magana yana kallon Muktar da Farida a marairaice. Shi dai Ibrahim dariya kawai yana kallon ƙanin nasa. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Bai san a cikin rayuwar kashi 75 na zamantakewar haƙuri ne ke jagorantarsa ba. A tausashe Muktar ya matsa kusa da Farida yana rarrashinta da tattausan kalamai kanta daure su shiga kasuwar. Ba sai kun jiga ta kanku wajen haɗa kayayyakin duka a yau ba. Abin da ba ku siya ba gobe sai ku leƙa ku ƙaro, jibi haka, har dai ku gama siyan duk abin da kuke buƙata. Ni fa ban ce ba zan je ba Abi. Tunani nake yi, da mu wahalar da kanmu wajen shiga kasuwa, me zai hana Ibrahim ya faɗi iya adadin kuɗin da yake da su, mu haɗa komai na lefen nan. Yanzu nan sai na kira wani kanti, mu tura musu kuɗaɗen su haɗa mana duk abin da muke buƙata. Wani kanti ne kuma haka? Su ukun suka haɗa baki gurin tambayar Farida da mamaki a fuskokinsu. Nan ta yi musu bayanin kantin da yadda suke haɗa kaya. Haba Farida, duk shagugunan da suke nan Kaduna sai mun tsallaka Kano? Karima ta yi magana tana ɗan ɓata fuska. Ke kan Anti Karima kin cika gajen haƙuri. Ki bari in kai ki mana. Kin tuna kayan da na sa da yamma? Na yi fita bikin amarya Abi da su? Har kina tambaya ta inda na siya les da atamfa da sarƙa da ‘'yan kunne na, haɗi da awarwaraye masu kyau? Na ce miki Anti Binta ce ta yo min siyayya su? To ai a gurinsu ta siyo min. Muna daga nan za mu aika musu da kuɗi. Gobe da safe zuwa jibi da sassafe, saƙonninmu za su iske mu hannan Kaduna. Kuma ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Za ku yi mamaki irin haɗaɗɗen kayayyakin da za su zuba mana a cikin akwatuna. Ke ni fa na huda ne na ga jini. In kun ji ana faɗin Guarantee Trust kuma siyan nagari mai da kuɗi gida, to waɗannan kantin ne. Cap ɗejan, ni kam ai na ga gurin zuwa haɗo lefen Sweetie Jamsi My Heart. Ya Ibrahim, kawai a kira wannan kantin su haɗa mana kaya.
Ango Kamal ya faɗi cikin karaɗin murya. Nan dukkaninsu suka haɗa akan shawara a kira kantin a ba su damar su haɗa lefen. A tare shi da ita suka sauke wata nan nauyi ajiyar zuciya. Bawan Allah Muktar sai hawaye. A fili da zuciya yake kabara. Hailala yake yana ƙara godewa Allah. Kwanaki 7 ya kwashe yana tsayuwar dare kan Allah ya sa ya samu nasarar magance matsalar nan. Gashi kuwa Allah maji roƙon bawa ya amshi addu'arsa. Lallai duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. A wannan dare albarka kan Farida ta shashi kwando-kwando daga bakin Muktar. Da wani irin kewa, zakwaɗi, ɗoki, farin ciki, zafin nama yake aikata komai. A ɓangaren ta duk da ta ji daɗin samun warakar matsalar da ke tsakanin su biyun. Ta ji daɗin ganin yadda ko'ina na jikinsa ke rawa yana ƙara rirriƙe ta. Ta ji daɗin yadda yake tashi mata albarka. Ko kaɗan bata nuna mishi jin daɗinta a fuska ba. Wai an ce haihuwa ɗaya horon mahaifa. Ta yafe mishi tabbas, kuma a cikin kwanakin tana ganin yadda yake ta ƙoƙarin canzawa daga wancan Muktar ɗin mai murɗaɗɗen hali zuwa wani mai sanyin hali. Amma ta ƙudurte a ranta ba za ta sakar masa fuska lokaci ɗaya kamar wata sakarya ba. Ya zama dole ta ja ajinta, ta kame mutunci da ƙimarta don ƙara samun kanta girma da kwarjini. Amma fa hakan ba yana nufin za ta dinga wulaƙantar da shi ba ne. Ko bayan kammaluwar komai, haka ya riƙe ta a jikinsa yana sharar ƙwalla, zuciyarsa cike da wani irin rauni da fargaba. Dama ya sani, shi da Farida kamar hanta da jini ne, ba za a taɓa raba ɗaya da ɗaya ba. Har ta fara gyangyaɗi ya tashe ta a hankali. Yana riƙe da ita a gefen kafaɗinsa suka ƙara sabon ɗaki. Wanka suka yi sannan suka koma kan gado. Hannayensa biyu ya buɗe saka ta a cikin ƙirjinsa. Akai akai yake sauke ajiyar zuciya. Wani irin riƙo ya mata kamar wanda yake tsoron za a ƙwace mishi ita. Bai matse ta ta yadda za ta wahala ba, amma ya mata irin riƙon kanainaye ɗin nan da hannayensa, ta yadda ko ita ta ce za ta yi yunƙurin ƙwacewa ba za ta iya da gaggawa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba wani nauyin bacci ya kwashe su. A lokacin 12:30 na dare, agogo na buga ƙarfe 4 na dare Farida ta farka. Dan tana saka alam a wayarta, yanzu ta ma daina. Yau da kullum ta fi ƙarfin wasa. Tashi a daidai wannan lokacin har ya bi jikinta. Tana tunanin yadda za ta motsa da jikinta, wayar Muktar ta fara ƙara a salatu khairin minan nau. A take shi ma ya buɗe ido. Karab idanunsa suka faɗa cikin na juna. Tsawon daƙiƙu 2 suna kallon juna a cikin madaidaicin hasken ɗakin. Sai ya haske ta da tattausan murmushi. Bata mayar mishi da martani ba, ta ɗan kawar da fuska gefe sannan ta ce zan tashi, ɗan sassauta min. Ba musu ya sassauta riƙon da ya mata. Da basmala a bakinta ta miƙe zaune. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi, ta haɗo da addu'o'i sannan ta miƙe zuwa ban ɗaki. Tana fitowa bai ɓata lokaci kwance ba shi ma ya shiga ya ɗauro a laula. Tana gefe yana gefe, kowa ya fuskanci gabas, suka kai kukansu ga Rabbil Izzati. Wani ikon Allah kamar haɗin baki. A wannan dare ita da shi gaba ɗaya addu'arsu ta tattara ne ga Allah ya musu maganin damuwoyinsu, ya haɗa kansu, ya raya musu zuri'arsu, ya kawar da shaiɗan a tsakaninsu. Kwance tashi ba wuya a gurin mai kowa mai komai, inda rai da lafiya komai zai zo ya wuce. Haka zalika babu wani laifi da ba za a iya gyara ba, sai dai idan shi wannan bawan bai ɗauki aniyar gyara tsakanin shi da mahaliccin shi ba. Muktar ya yi niyyar gyara, ya haɗa da addu'a, sai Allah ya taimake shi akan ƙudurinsa. A hankali yana danne zafin kishi da zuciyarsa, yana kuma addu'ar Allah ya taimake shi, sai gashi an samu gagarumin canji da ci gaba tsakaninsa da Farida. Yanzu wani irin tsarin zama ne suke na gaskiya da gaskiya, ba ɓoye ko kumbiya-kumbiya. Sukan yi musayar ra'ayi cikin mutunta juna, ƙauna da girmama juna. A yanzu manyan turakun da suke riƙe da zamantakewa su uku ne: ƙauna, haƙuri, uzuri ga juna. Waɗannan matakai su suka samar da wani sassanyen zama mai daɗi da armashi a tsakaninsu. Tsawon watanni 2 kenan cif, Farida da Fatima ba su sake ganin juna cikin ido ba. Da yake Fatima ce mai yawan leƙe ta windo, tana yawan hangen Farida idan za ta fita unguwa, ita kaɗai ko kuma da Muktar. Ga Farida kuwa, ta manta da wata Fatima, ko a cikin tunani ta shafe babinta. Kuma duk tsawon lokacin nan, bata taɓa sanin akwai rikici tsakanin Muktar da amaryarsa ba. Kwanakin girkinta kaɗai yake bata, ranar da ba nata ba kuma, tun magariba yake mata sallama ya koma ɗakin baƙi. Bata taɓa mayar da hankalinta ta lura da abin da ke wakana ba. To ko ma ta lura meye ruwanta a ciki? Har a sallah addu'a take Allah ya mantar da ita Fatima da lamuranta. A ɓangaren Fatima da Muktar kam, lamarin ƙara tsami yake sosai. Dan da ya mata wannan korar karan ta janye jikinta, bata ƙara gigin zuwa ɗakin ba. Amma ta mayar da shi kamar wani ATM na tatsar kuɗi. Kwana ɗaya biyu za ta tura mishi da saƙon ta kasa bacci, ya ba ta kuɗi za ta je asibiti. Ta haɗa da akawunt ɗinta na banki ta tura mishi.
Da yake ƙoƙarin canza halayensa yake ta kowane ɓangare na rayuwarsa, bai taɓa ƙorafi ba, sai dai ya murmushi kawai, ya tura mata 3,000 ko 5,000, ya haɗa da addu'a Allah ya shirye ta. A cikin duk waɗannan kwanaki 2 na girkin nata, sau ɗaya rak yake leƙawa ya duba lafiyarta. Shi ɗin ma ba wata magana take shiga tsakaninsu ba. Kuma dusan da take tura mishi saƙon za ta unguwa, bai taɓa hana ta ba. Amsa shi ɗaya da zai bata ita ce Allah ya tsare. A take zai tura mata 1,000 ya rubuta mata kuɗin napep. Sai dai fa duk wannan yaji da Muktar ya yi wa Fatima, har yanzu Allah bai sa ta fuskanci inda yake son ta fuskanta ba. Tsanar Farida kullum ƙara ninkuwa take a zuciyarta. Kullum addu'a ta ɗaya shine Allah ya bata dama ko ɗan yaya ne ta yayya ga Farida. Muktar kuwa tara shi take. Ta bar shi ne har zuwa sanda Allah zai sauke ta lafiya. Ta san da ta haihu ya ga kyakkyawan jariri a gidansa, tana zaune zai fara bikonta. A lokacin ne za ta gwada mishi lallai shiru-shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Tana shiga ɗaki ko zama ba ta yi ba, ta fara zazzaga bala'i kan shariya da ƙannenta suka yi mata. Sun ganta, amma suka nuna kamar ba su san wace ce ita ba.
Inna, kina kallon yaran nan ko? Yanzu saboda Allah da Annabi ni bani da alfarma da zan shigo cikin gidan nan su tarbe ni cikin farin ciki da nuna ƙauna? Me ya laifi na? Ko da an ga yanzu bani cikin daular da nake ciki da? Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da na raya shine abin da zai janyo min tsana da hantara a gurin ku?
Sai kuma ta yi takwab-takwab da fuska kamar za ta saka ihu.
Aure fa ne inna, ba karuwanci na tafi ba. Dan Allah dan Annabi ki yafe min. Ki fahimce ni mana. Kin ga fa saboda fushin da kike yi da ni har yanzu na kasa cimma abin da nake burin cimma a aure na. Rabo ne tsakanina da Muktar inna. Ƙaƙƙarfan rabo. Ni abin da nake so ki dinga tunawa, wani bai taɓa auren matar wani ba. Ni da Farida tun fil azal Allah ya kaddara sai mun auri miji ɗaya. To menene laifina? Dan rubutacciyar kaddara ta tabbata a kanmu.
Baki da laifi Binta, ko kusa baki da laifi. Uwar ta faɗa idanta a ƙasa, tana ci gaba da ƙulla kukan miyar da take sayarwa. Rabo kuma da kike magana a kai, Allah ya kawo masu albarka.
Ai ya ma kawo inna.
Sai kuma ta sunkuya da kanta tana murmushi.
Ciki nake da shi inna, wata 3 kenan.
Sami inna ta ɗaga kanta tana kallon Fatima, sai kuma ta jinjina kai. Ta ɗan muskuta tana mamakin cikin da Fatima ta ce tana da shi. Lallai iko sai Allah almusawiru. Tsawon wasu mintuna shiru ne a tsakaninsu. Can sai inna ta katse shirin da cewa ya Farida da ‘'ya'yanta, ina fatan duk suna nan lafiya. Ya mutsa fuska ta jin an taɓo inda yake mata ƙaiƙayi, sai ta nemi guri a gefen gadon ɗakin ta zauna.
Inna, Farida tana ɓangarenta, ni ma ina nawa. Babu wacce ta san lafiyar ‘yar uwarta. Dama ku ne kuke mata kallon wata mutuniyar arziki. Wallahi kwanaki daga ɗan faɗa ya haɗa mu, kar ki so ki ga yadda ta zage ni ta uwa ta uba.
Ke, duk da ba ni na haife ta ba, na san halinku gaba ɗayanku. Idan za ki dafa Ƙur'ani ki rantse min ba zan taɓa yarda da ke ba. Ba zan taɓa yarda ta zage ki ba, ba tare da ke kika janyo rikici a tsakaninku ba. Ni dai na faɗa miki, ba baki nake miki ba Binta, ba kuma fushi nake yi da ke ba. Amma wallahi matuƙar biki tsarkake zuciyarki, kin nufi kowa da alkhairi ba. Matsala biki ga komai ba. Duk wacce kike ciki so mun taɓa ce. Ni na haife ki Binta, ba za ki taɓa layance min ba.
Tun kina ‘yar ƙanƙanuwarki a kowane lamari da zai taso, ke mace ce mai bala'in son kanki. Idan za ki dafa Ƙur'ani ki rantse ba zan taɓa yarda bayan son raya sunna aure ba, babu wani abu a zuciyarki game da auren mijin aminiyarki. Aure tsakaninki da Muntari, ko kusa babu haramci a cikinsa. Amma ni abin da na so, da kin yi haƙuri kin kawar da kai, da idanun duniya ba su dawo kanki haka ba. Da kin nuna ƙin al'amarin a fili ko da zuciyarki tana tsananin so, da bakunan da za su yi Allah wadai da al'amarin ba su kai yawan haka ba. Da kin nuna ma Farida da alkhairi da zuciya ɗaya kika shiga gidanta, da dangantaka tsakaninku ba ta yi tsami haka ba. To amma Binta duk biki bi waɗannan hanyoyin ba. Ana nuna miki Annabi kina rintsa ido. Duk wanda ya so nusar da ke sai ki fitittike ki ta zuba rashin mutunci. Kina ganin nema ake a hana ki auren Muktar da kike tsananin so da ƙauna. To an ƙyale ki kin aure shi. Kin ga Muktar shi ma ya ganki. Sai ku ci gaba da zama. Allah ya ba da sa'a. Fata na da addu'ata a kowane lokaci, aniyar kowa ta bi shi a cikin ku ukun.
Wani irin kunci da ɓacin rai mai tsanani ne ya lulluɓe ta a sanadiyar jin kalaman da ke fita daga bakin innasu. Ita da ta je gida da niyyar yini har yamma lis, saboda tunda ta yi aure bata taɓa zuwa gida ba sai a rana. Ko minti 3 bata ƙara ba, ta tattara komatsanta a cikin jaka ta fice a gidan, fuskarta a ɗaure. Da murmushi uwar ta raka ta, a zuciya ta bi ta da addu'a shirya. Daga nan ta yi niyyar zuwa gidan Inna Rabi. Har ta ce wa mai adaidaita ga inda zai kai ta, sai kuma ta canza shawara. Malam kai na askulaye, na manta zan je dubiyar mara lafiya. Ƙasa ƙasa ya ja tsaki, jin ta ce dubiya za ta je, shi yasa bai yi ƙorafi ba. Nan take juya akalan mashin ɗin.
Ya fara wani irin tuƙi na ganganci, yana walagigi da ita a tsakiyar hanya. Daga can tsallaken titi da sauri Idris yake taɓo Muktar ya nuna mishi Fatima da suke tsakiyar titi. Wani mai mota ya kusa kwashe su ya watsar da su tsakiyar hanya. Allah ya takaita dai hatsarin bai faru ba. Shi ne fa mai mashin ɗin ya tsaya yana ta zazzaga bala'i da masifa dan ganin sun timemiyar motar da ta kusa kwashe su. Zuciyarsa cike da fatan kwa musu wasu miyagun kuɗaɗe a hannun Alhajin. Ita kuwa Fatima da zuciya ɗaya take ta faman taya mai mashin ɗin zazzaga tsiya. Gosulo har ya fara taruwa, ga jama'a sun tsaya kallo gefe da gefe. Muktar, waccan ba amaryarka Fatima ba ce? Ko kafin ya ɗago kai sai da gaban shi ya faɗi. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa, yana jin wani irin muzanta da kunya na lulluɓe shi. Idris, dan Allah ka bar maganarta. Ita ce ko ba ita ce ba, ba abin da ya shafe ka ba ne. Mu je dan Allah. Ya ƙarasa maganar da kyar kamar wanda ya haɗiye taɓarya. Wai yanzu shine matar shi ake hayaniya da ita haka a tsakiyar hanya? Ba komai, rayuwa ce, wata rana sai labari. Ya ayyana hakan a ransa, yana jin yadda zuciyarsa ke suya da tafarfasa. Ai dai Fatima ba ta da niyyar canza hali. Gaskiya ma Muktar ɗin nan yana da ƙoƙari da ya zama ba mai saurin saki ba. Ko ya za a ƙarƙe? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.